Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Lahadi, 6 ga watan Safar, hijirar Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446, wacce ta yi daidai da 11 ga watan Agustan shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. Albarkacin zagayowar cika shekaru 64 da ƙasar mu ta samu 'yancin kanta, mai gadin shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ya yi wasu maganganu wanda a cikinsu ya kamata 'yan ƙasa su lura su gane Tchiani ya kasa ɗar mata zarar wandon shi. Ya kwatanta cewa ko alama ba su yi zato balantana tsammani ba, ashe maganar yaƙi da ta'addanci abu ne mai cike da ɗakkar sarƙaƙƙiya. Tunda dai yanzu ta tabbata Tchiani da kanshi ya hito ya nuna ma duniya cewa baya iyawa yau balantana kuma gobe, kenan mai adda saura? Sai an nemi wani kwabai wanda za a amfani da shi domin a ci gaba da zabarar da 'yan ƙwarorin mutanen da suka yi saura har yanzu suna ci gaba da nuna goyon bayansu zuwa a gare shi, amma a manahicce. Wasu suna yin haka domin su ci gaba da samun 'yan kuɗi da wasu abubuwan masarufi don a nuna mai cewa kamar jama'a tana tare da shi. Wasu kuma a'a, suna yin haka domin su cimma irin nasu manufofi, su ida zunduma Tchiani cikin rame, domin daman tuntuni sun kai shi sun baro. Dalilin kenan da yasa maganganun suke cike da tumƙa da warwarewa. Abin da kowa ya sani ne, Muhammadu Laminu Baban Yara yana zargin makwabciyar ƙasarmu Jamhuriyar Benin da laifin girki jami'an tsaro na ƙasar Faransa, wanda a cewar shi ba su da wata anniya sai ta su kawo hari cikin ƙasarmu ta Nijar. Kwatsam ranar da Tchiani ya ranar Turwa'ut sai ya walwale wannan magana, inda ya nuna cewa a'a, ba baz adda kwai ba ta sojojin ƙasar Faransa cikin Jamhuriyar Benin. A'a, akwai wasu 'yan tsirarin mutane waɗanda suke bayar da horo. Wasu ya ce a'a, har sun ma gangaro sun shigo cikin Parc de W suna korar da 'yan ta'adda. Gashi nan dai maganganu ba su da kai balantana kuma gindi. Tsakanin maganan Muhammadu Laminu Baban Yara wanda ya ce suna da na'urori irin na hangen nesa wanda ba su gano 'yan ta'adda da kenan suna mamaye cikin ƙasar mu ta Nijar, amma sun iya hango abin da adda cikin wata ƙasa makwabciya, da kuma wagga magana ta Tchiani, wacce daga cikin maganganun za a amfani da ita? Sai kuma yanzu da waya ta yi waya, ana son a wanke ƙasar Benin daga dukkan waɗannan zarge-zarge da aka yi mata, saboda a ɗaya ɓangare Shinuwa sun matsa musu lamba kasancewar an ciwo bashin su miliyan 400 na dala Amerika, kuma kalanzir an daina bulbula shi. Duk da cewar da tumbaye a'a, Benin ita ta matsu, ita ke nema a gyara. Bakin fantirkin da aka shafa ma Benin ana son a goge shi a shafa kwari domin a samu damar daidaita hulɗa tsakanin waɗannan sojoji angulu da kan shamuwa da Jamhuriyar Benin. Alhali su 'yan ƙasa abin da ya sha musu kai maganar buɗe boda domin su ci gaba da harkoki na kasuwancinsu. Shin buɗe boda za a yi ko kuma a'a, salo da dubaru ne ake yi ƙaƙa za a yi a ci gaba da bulbula kalanzir? Yayin da a gehe ɗaya sai aka hiddo da wata sabuwar dubara ta ƙoƙarin goga kashin kaji ga makwabciya tarayyar Najeriya, ƙasar da tun kaken a aihe mu ake mata take da ita da Jamhuriyar Nijar cewa Hassana da Usaina ne. Amma yanzu da ƙarfi da yaji domin a ɓata daraja da mutuncin makwabciya tarayyar Najeriya, inda muka ji ana yin wani sharhi cikin talabijin na ƙasa ana kwatanta cewa ai ita ma tarayyar Najeriya muguwar ƙasa ce, tana son a gama kai da ita a kama Jamhuriyar Nijar hari da dai sauransu. Masu iya magana suka ce in mai faɗi wawa ne, to ya kamata a ce shi mai saurare da hankalin shi. Ƙaƙa za a yi a ce har yanzu iyaka da makwabciyar mu tarayyar Najeriya tana buɗe, talakawa bayan Allah waɗanda yake suna da dangantaka ta inna da baba suna nan suna ci gaba da harkokinsu na arziki, duk da wato ɓaɓatun da su waɗannan angulu da kan shamuwa suke nan suna yi ta hanyar ƙoƙarin goga kashin kaji da makwabciya tarayyar Najeriya? Shin Najeriya ba ta ƙamnar Nijar?
Amma har yanzu kashi 76 na wutar lantarkin da ake amfani da ita a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar tana zauwa ne daga makwabciya tarayyar Najeriya. To ko da harka ce ta kasuwanci, inda da gaske ne Najeriya ba ta ƙamnar Nijar, ai ba dole ba ne sai ta saida mu Nijar wutar lantarki, tana iya cewa ta yanke hulɗa kwata-kwata gaba ɗaya baki ɗaya, wa iya cilasta mata? Sa'annan kuma sai ana unhwani da wasu kotuna waɗanda daman su waɗanga mutane da ba su ma iya ƙarya ba sun mance cewa sun taɓa nuna su, suka ce a'a, wasu mutane ne daga ƙasar Faransa suke son su yi amfani da tarayyar Najeriya su tayar da hankalin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu kuma sai aka ce a'a, 'yan ƙasar Italiya ne da 'yan ƙasar Australia da kuma wasu Amerika da suka zo daga Johannesburg domin su yi amfani da iyakar tarayyar Najeriya su tayar da hankalin ƙasar mu ta Nijar. Har aka gwado wata karmakashedin mota, wai aka ce a'a, an kama wasu jami'an tsaro na tarayyar Najeriya tare da haɗin gwiwar wasu Turawa da suke son su tada hankalin ƙasar mu ta Nijar. To jama'a, ya kamata a lura a gane su waɗanga mutane har abada ba za su rayu ba matsawar ba sun yi ƙarya ba ta hanyar yin kwabai da cewa a'a, wane ne ke son ya yi musu kaza, wance ce ke son ta yi musu kaza. Yanzu baya ga ƙasar Faransa kuma an zo an ɗauko ƙasar Amurka, an ɗauko ƙasar Italiya, kuma ƙasar Australia. Yanzu ba a san inda ƙaryarsu za ta tsayawa ba. Kaka aka yi suna da na'urori irin na hangen nesa su gano abin da ke faruwa cikin makwabciya tarayyar Najeriya da kuma jamhuriyar Benin, amma ba su da na'urorin da za su hango musu kusa-kusa abin da ke faruwa dab da ƙofar shiga birnin Yamai, inda 'yan ta'adda suke zowa suna cin karensu ba babbaka, su yi abin da suke so lokacin da suke so, kuma su kama hanya su yi tafiyar su hankalinsu kwance salim alim, ba abin da ya dame su. Shin kaka aka yi Cani kana da na'urori irin na hangen nesa, amma ba ka iya hango irin yadda lamarra suke kasancewa cikin ƙungiyoyin tawaye da kullum sai ƙara yawaita suke yi cikin ƙasar mu ta Nijar? Daga ɗaya yanzu har sun kai biyar. Wasu su ce maka daga arewa wanda za a logaye ka za ya tahowa, ko da alama gakka yarda ko da jirgi guda ya tashi. Dalilin kenan da yasa kan matsa wajen Muhammadu Sala, duk abin da yake so kai a shirye kake ka ba shi shi, ko da mukami ne na firaminista, amma dan Allah shi maka alhurma banda abu biyu: ya barka da kujerar ka ya taɓa ta, kuma sa'an nan magana ka sako Bazum, shi ma wannan zance ya bar shi, mai Bazum ya barkata mishi da dai sauransu. Banda emisar kin da ka tura wajen Muhammadu Sala na ƙungiyar FPL, yanzu ka tura wasu wajen ƙungiyar FPJ, wadda ita ma ta ce ba ta ji ba ta gani, sai an maido da tafarkin demokaradiyya, kuma dole cilas ko ka so ko ka kiya sai ka sako shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum, ko kuma su su zo da kansu su logaye ka. Ka tura musu emisar, kana nan kana ta wahar da lattijawa bayan Allah, kana son ka ga masu hatsaniya da ɗiyansu da al'ummominsu, ka ce dan Allah su je su lallaɓe su, su dai su shafa maka lahiya. Cani ba ca kai kai soji ba ne, kai kacce a kiro su, ka gama su da Allah dan Allah su je su sasanta ku da kai da ƙungiyar tawaye ta FPL da kuma ta FPJ. Hatta mutanen da ke tare da kai, wallahi sun matallahi babu ko guda ɗaya cikinsu wanda ke ƙamnarka. In kai magana ba ta da sirri, ba ya take arhakacak cikin kasuwa, kowa yana da labarinta. Shi dai tabbataccen zance, tun ratturwa ut Cani ya hito ya gaya muku cewa shi fa baya iyawa. Ya gaya ma jami'an tsaro FDS cewa an hi ƙarhinsu, an hi su yawa, an hi su makamai, kuma an hi su kuɗi. Kenan kwakkai kan shi shi yasso. Kun ga ga firefe can da tawaga tai. Yau muka ga wani hoto wanda komin taurin zuciyarka in ka dibe shi sai idanunka sun ciko da hawaye. A ce jami'in tsaro FDS wanda ya sadaukar da rayuwar shi ce yau gashi da sarƙa ga wuya jama'a. Kuma Cani na can kwance cikin ɗaki ba abin da ya sha mai kai. Cikin wanga al'amari babu masu ba da tausai kamar tsoffin abokanmu waɗanda da 'yan siyasa ne amma suka rikide suka koma abin da ake kira da suna putschist, wanda aka gama kai da su aka tuzarta wannan ƙasa tamu mai dubun albarka. Tun ba a zo ko ina ba da su da su Cani, abin ya soma da 'yan habaice-habaice da 'yan zage-zage. Haba jama'a, in ba ɓacewar basira ba, soji ko ciki guda kuka hito da shi kana ce mai tahi ka yi juyin mulki, daga baya ka zo ka tsara zaɓe ka maido ni saman kujerar mulki. Wanga abu shine ake ce ma an sai da hali, amma fa buƙata ba ta biya ba. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.